Assalamu alaikum yan uwa masu albarka. Daga cikin ayyukan da za mu aikata su a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na goman farko na Zilhijja, waɗanda ladansu gwargwadon ladan aikin hajji ne, akwai yi wa iyayenmu biyayya. Anas bin Malik, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya rawaito mana hadisin da wani bawan Allah ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa yana sha'awar ya fita yin jihadi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalle shi sai yake cewa, shin a sauran iyayenka akwai wanda, a cikin iyayenka akwai wanda ya saura? Ya ce eh, akwai mahaifiyata ta saura. Ya ce to ka je ka lizimci mata biyayya saboda Allah. Idan ka yi wannan, to za ka tsinci kanka kamar wanda ya aikin hajji kuma wanda yake mujahidi. To kun ga kenan yi wa iyaye biyayya yana daga cikin ayyukan da ya kamata mu lizimta a waɗannan kwanaki domin mu sami dacen Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ba ma iya hajji ba, har da ladan umara duk za mu samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.